Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karantar muku littafin Na Dawo, ci gaban jarabar rayuwa, wanda Sinasdiya ta wallafa shi, kashi na 25. Bayan mintuna 10 a hankali ta buɗe ido, sai kuma ta zabura ta miƙe tsaye. Sabina da antinta suka yi saurin riƙo ta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da furta lokacin da hawaye ya ɓalle a idanunta. "Sabina, me ke faruwa ne? Kin saka mu a duhu." Sajida ta faɗa hannunta riƙe da na Sabina. "Tafiya zan yi fa, dan Allah ki cika ni, Sajida." "Haba Sabina, ta yaya zan bar ki tafi a cikin wannan halin? Dan Allah ki faɗa mana abin da ke faruwa." "Ni dai ki sake ni in tafi dan Allah. Wallahi ina cikin tashin hankali, Sajida. Idan har ban tafi komai zai iya faruwa." Sajida, tun da har ta ce haka, to ki bar ta tafi ɗin. "Anti, kin ganta fa a ruɗe fa, ta yaya zan bar ta ta tafi a wannan halin?" Duk wani ƙarfin ta tattaro ta ture Sajida, sannan ta fita da sauri. A bakin mota Sajida ta tsayar da ita tana faɗin, "Sabina, dan Allah ki tsaya, kar ki tafi a wannan yanayin da kike ciki." Hawaye sharkaf a idanunta ta juyo ta ce, "Wallahi tafiya zan yi. Barin gidan nan shine mafi sauƙi a gare ni." Tana gama faɗa ta shige mota tana ta kuka, sannan ta fige ta, mai gadi ya buɗe mata gate ta fita. Kuka sosai take yi, a kuma wannan lokacin babu abin da ke sai sharara gudu. Babu inda idonta ke hango mata sai ƙauyensu, wato Ƙira. Don haka kai tsaye can ta nufa. "Umma, kina nufin har Sabina ma matsala ce a rayuwata?" "Ƙwarai kuwa, domin zuwan Sabina ne ya raba ka da komai naka, kuma tun da ta shigo rayuwarka shi kenan kwanciyar hankalinmu ta yi ƙaura. Ko kai ya kamata ka yi nazari." Shiru ya, hankalinsa a tashe yake sosai. Ta ya za a ce Sabina ta zama cikas a rayuwarsa? "Ban hana ka tarayya da ita ba, domin so ya rufe maka ido, amma ya kamata ka nutsu ka kuma yi tunani, domin ni bana so in maka dole." Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, "To shikenan, zan duba in gani." Yana kaiwa nan ya tashi. Tana tsaye a ƙofar gidan Sa'id, wanda a yanzu an yi gini na bulo, wanda ba ma a gama ginin ba. Kuka sosai take kamar ranta zai fita. Kawai ganin Sa'id ta yi a tsaye yana murmushi. "Me yasa zaki riƙa kuka haka bayan kin san bana son damuwarki?" "Sa'id." "Sabina ta, don Allah ki share hawayenki, domin kukanki yana ɗaga min hankali." "Sa'id, me yasa aka raba mu? Har yanzu na kasa samun cikakkiyar soyayya. Sa'id, kowa baya so na. Sa'id, yau na ga Umar, mutumin da ya lalata min rayuwa." "Ki yi haƙuri Sabina, za mu zauna inuwa ɗaya. Kin san ina son ki kuma na fi kowa ƙaunar ki." Cikin kuka ta ƙarasa gaban shi za ta riƙo hannunsa, kawai ta ga babu shi. "Sa'id!" ta furta da ƙarfi, sannan ta zube a gurin tana kuka. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta tashi ta tafi. Yana kwance a kan gado, idanunsa a lumshe suke. Tarin damuwa ne sosai a zuciyarsa. Gaskiyar magana Umma yake gani, tun lokacin da Sabina ta shigo rayuwarsa, shikenan matsaloli suka fara shigowa cikin lamuransa. Tashi yayi zaune ya saka filo daga bayansa ya ɗan jingina. A daidai lokacin Sadiya ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Da ƙyar ya iya amsa mata. Guri ta samu ta zauna daga gefen gadon. Yaya Aiman, ba za ka rabu da damuwa ba matuƙar kana tare da Sabina." Da sauri ya kalle ta kafin ya ce, "Me yasa kika faɗi haka?" "Saboda ita ce matsalar rayuwarmu. Ka lura ka gani. Ko lokacin da ka aure ni ina wulaƙanta ka, ko mun taɓa samun irin wannan matsalar da za ta raba ka da aikinka? Gani ne ni kaɗai na isa mu yi rayuwa da kai, Yaya Aiman. Amma mace ta zo ta saka maka damuwa." Dafe kai yayi sannan ya kalle ta ya ce, "Abin da Umma ta faɗa min kenan. Yanzu dubi duk yadda muke da Al'amin, amma wai ba mu tare. Na je har gidansa ya wulaƙanta ni." "Sakinta kawai za ka yi matuƙar kana son ka ci gaba da zama lafiya." Sauka yayi daga kan gadon ya ɗauki key ɗin mota a side drawer. Zai fita ta ce, "Ina kuma za ka je?" "Zan je in yi maganin matsalar." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Sai ka dawo." Yana fita ta yi murmushi tare da cewa, "Allah ya sa ma ya danƙara mata biyu su rabu rabuwa ta har abada." Ta furta tana mai jin daɗi har cikin ranta. Tana kwance a kan gado tana juyi ta ji knocking. "Shigo," ta faɗa muryarta a ɗan ƙasa. Mai aikinta ce ta shigo ta ɗan rusuna tare da cewa, "Hajiya, baƙo ne a falo." "Baƙo kuma?" "Eh, Aiman ya ce a ce miki." "Ok, ki ce ga ni nan." Fita ta yi ita kuma take ta ji wani sabon hawayen. Ta saka hannu ta goge sannan ta tashi ta fita. Da ido yake bin ta har ta samu guri ta zauna. "Ba ki da lafiya ne?" "Wannan ba matsalar ka ba ne. Ka bari wanda suka damu da ni su faɗi hakan." "Sabina, ni kike faɗa haka?" Shiru ta yi idanunta a gefe. Ba ma ta son haɗa ido da shi.
Tambayar ki nake fa. Dan Allah idan baka da abin faɗa, ni zan tafi domin a kwance nake ina hutawa aka taso ni. Miƙewa ta yi, har ta juya ta ji ya ce, idan har kika tafi to kin zama butulu wallahi. Sabina, duk irin halaccin da na yi miki, amma yau har kina faɗa min maganganu son ranki. Kowa ya ƙi ki, ni ne na so ki, na ceto ki daga halaka. Amma yau ni ne banza a gunki. Dama ana ta faɗar ke ce matsalata. Jin haka ya saka ta juyo a fusace ta kalle shi. Ni ce matsalarka? Daman ka ceto ni ne don irin wannan rana? Daman ba ka yi ne don Allah ba? Ka yi ne don wata rana ka goranta min? To ka sake ni sai in koma rayuwar da na bari. Ka sake ni don ka yi maganin matsalarka. Kuka ta fashe da shi sannan ta yi side ɗinta da gudu. Shi kanshi sai lokacin ya ji lallai bai kyauta da abin da ya yi ba. Tashi ya jikinsa a sanyaye ya bi ta. Zaune ya tarar da ita tana kuka. Duk abin da na yi miki a rayuwa ban yi don in goranta miki ba. Kada ma ki saka wannan abin a ranki. Ko ba ka yi maganin matsalarka ba, ni zan je a yi maka. Dan ka ga ina son ka, shi yasa kake wulaƙanta ni haka. Zan je kotu a raba aurenmu, matuƙar baka sake ni ba. Haka jiya a gabanka Sadiya ta riƙa zagina tana ci min mutunci har iyayena bata bari ba. Amma ai ke kika fara kiranta da mazinaciya. Ai ba ƙarya na faɗa ba, ta yi zinar domin cikin da ke jikinta ma wataƙila ba naka ba ne. Na san kana jin tsanata a yanzu fiye da kowa, amma nan gaba ita za ka tsana. Ka je ka tirke Salima ka ji. Shin Sadiya bata kwana da mijinta ba? Ba na son ka ji komai daga bakina domin ni ba lallai ka yarda da ni ba. Share hawayenta ta yi sannan ta taɓe baki. Wannan ita ce ƙaddararka. Ta yi tsaki sannan ta wuce ta bar masa ɗakin. Dining area ta nufa ta zauna sannan ta dafe kai ta ji yana mata zugi. Ganin shi kawai ta yi a tsaye gabanta. Sabina, ba na son ki saka min zargi. Zargi akan mace mafi soyuwa a zuciyarka ko? To wallahi Sadiya ta yi zina. Kuma a lokacin tana tare da kai. Ta yaya Sadiya za ta yi zina bayan tana tare da ni? Ta yi ne ita ma ba don ta so hakan ba. Ta ɓoye Salima ne kuma ta je gidan Salima a matsayinta domin gudun kar Salima ta tona mata asiri, shi yasa ta yi hakan a matsayin warning. Ta yaya zan yarda da maganar ki? Ba lallai ka yarda da tawa ba, amma za ka yarda da maganar Salima domin ita abin ya shafa. Ya kike magana a gadarance? Murmushi ta yi sannan ta ce, ni fa gaskiya nake faɗa maka domin kana duhu. Wallahi idan na yi bincike na gano ba gaskiya ba ne ba, zan saɓa miki. Tebul ɗin ta buga sannan ta miƙe tsaye. Aiman, ka sake ni. Idan ka cika ɗan halak ka sake ni. Na tsani zama da kai a yanzu. Ba ka so na, ka fi ƙaunar Sadiya. Haka ni ma yanzu ba na ƙau. Sai kuma ta yi shiru tare da fashewa da kuka. Sa'id, me yasa? Me yasa ka mutu bayan ka san kai ne muradin raina? Wayyo Allah na. Sa'id, me yasa ƙaddara ta raba mu? Ba ta yi sanadiyyar mutuwata ba. Kallon Aiman take yi, ran shi a ɓace yake. Sa'id. Ɗago idanunta ta yi tare da cewa ina son. Kallon ta yayi, ita kuma tana hawaye ta ce Sa'id. Ran shi a ɓace ya fice, ita kuma a take ta zube. Asibiti. Hawaye na bin gefen idanunta ta kalli mama ta ce, mama, ba na son in mutu yanzu. Riƙo ta ce, sannu Sabina. Idan ciwon ya motsa ki riƙa addu'a. Anti sannu, Islam ta faɗa ita ma cike da damuwa. Mama kallon baba ta yi ta ce, ka kira mijin nata. Eh, na faɗa masa ya ce gashi nan, amma kuma na ji shi shiru. Yaushe rabon wannan sikilar ta motsa sai yau. Gashi kuma ta zo mata da ƙarfinta. Daman tun shekaran jiya ta ce min ba ta jin daɗi. To yau kuma na ga wayarta ina ɗagawa ta ce wai in zo za ta mutu. Allah ya ba ta lafiya. Amin ya Allah. Wani sirri kike ɓoye min? Shine tambayar da ya fara doka mata. A kiɗime ta ce kamar ya? Sadiya, wani sirri ne naki ba ki so ya bayyana? Ban gane abin da kake nufi ba yaya Aiman. Sadiya, tabbas akwai abin da ke faruwa. Zama yayi kan kujera, ita ma ta zauna gabanta na faɗuwa sosai. Sadiya, kin san ina son ki kuma na yarda da ke. Na san ba za ki taɓa cutar da ni ba. Dan Allah idan har akwai abin da ke ɓoye min to ki sanar da ni. Ni babu abin da nake ɓoye maka domin ka san dama I'm straightforward. So kada ka riƙa yarda da maganar mutanen titi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kwantar da kanshi jikin kujera. Tana zaune a kan kujera ta rungume throw pillow. Ta fito daga side ɗinta ta ce, anti, yaushe daddy zai zo? Sauke filon ta yi. Sannan ta ce, me daddy zai miki? Akwai wasu books da nake so an ce za a saya. To ai duk abin da kike so zan saya miki Islam. Don haka za mu je school ɗin sai a biya ko? Ta gyaɗa mata kai alamar to.
Ita kuwa jin jikinta yana ƙara nuƙurƙusar ta ya saka ta kira consultant Aisha. Aiko ta ce ta kira mama saboda kar ta zauna haka ba kowa. Tana kiran mama kuwa ta ce ga ta nan zuwa. Ai kafin ta zo jikin Sabina ya ƙara haukacewa. Daman ba su daɗe dawowa daga asibiti ba. A kwance ta iske ta tana ta kuka. Kai tsaye asibiti ta kai ta kuma aka kwantar da ita saboda ciwon ya ƙara tashi. Tana tsaye a farfajiyar gidan sai ga ta shigo. Ganin shi ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba. Ta ruɗe sosai, shi kanshi ya lura da hakan. Aiman, kai ne a gidana? Wallahi kuwa. To mu ƙarasa cikin rumfa mu gaisa ko? To ba damuwa. Ƙarasawa suka yi suka gaisa sannan ta ce Allah ya sa dai lafiya. Lafiya lau, na zo ne mu yi magana. In dai akan Sadiya ne, dan Allah kada ku ƙara involving ɗina a ciki. Aiman, ina cikin matsala ni ma. Amma wannan abin da na zo da shi ya zama dole mu tattauna domin na san gaskiya. Kuma akwai wani abu da nake so a gano min game da Sadiya, amma abin gaskiya yanzu ya fi ƙarfina domin tana da haɗari kuma za ta iya yin komai, kuma wallahi bana fatan ƙara shiga wata matsalar. Don haka ni babu wani information da za ka samu daga gare ni. Shikenan, idan ban samu daga gare ki ba, to zan je in samu daga mijinki domin zan tambaye shi Sadiya ko Salima wacce ce ya kwana da ita, kuma na tabbatar zan samu amsoshin a gurinsa. Kafin ya gama maganar ta miƙe tsaye. Ka san abin da kake faɗa kuwa? Ta yi maganar tana ɗan kalle-kalle gudun kar a ce wani ya ji maganar. Idan har ba ki son kowa ya sani, to ki zauna ki kuma faɗa min gaskiyar lamari. Jikinta na ɓari ta zauna, sai kuma ta fashe da kuka na baƙin ciki da na sani da kuma takaici. Kukanta baya fitowa amma hawaye tuni ya gama wanke kyakkyawar fuskar. Sauke kanshi yayi har ta yi ta gama, sai da ya ji ta ce Sadiya ba ta tsoron Allah ko kaɗan Aiman. Sannan ya ɗago ya kalle ta. Ita kuma ta ci gaba da goge hawaye tana faɗin domin neman duniya ta yi watsi da lahirarta, ta kuma manta da Allah Subhanahu wa ta'ala. Ranar da na je gidan Umma na tabbatarwa da Umma cewa sai na binciko gaskiyar lamari, shin Sadiya da ta rasu ce ta dawo ko kuma wata ce daban. Wannan abin da na faɗa shine silar da ya saka Sadiya zuwa gidan nan. Ta saka aka sace ni, ita kuma ta zauna ta kwana a gidan nan a matsayin ni. Rintse ido ta yi tana hawaye sannan hakan duk bai mata ba. Har sai da ta zo ta sanar min cewa ta kwana da mijina. Ba a nan ta tsaya ba. Ta saka an sace ni saboda tana tsoron zan yi nasara a kanta a lokacin da mama ta yi ƙararta a kan ɓatan Sabina. Aiman, wallahi har yau na kasa sanarwa da Mujahid dan na san yana da zafin kishi kuma ban san ta yaya zai ɗauki maganar tawa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya faɗa, gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi. Amma Salima, me yasa baki tunkari wani da maganar ba? Wannan ai ba abu ne ba da zan je in faɗa wa kowa. Domin ni wannan na ɗauke shi a matsayin abin kunya. Na kasa yafe wa kaina. Da ban shiga maganar ba, da haka ba za ta taɓa faruwa da ni ba, domin ta yi amfani da kama da muke yi, ta ci zarafina. Da ba don ƙawarta Fahima ba, da yanzu ba na raye. Ka je ka tambayi Fahima domin ta san komai. Ina zan ga Fahima? Ka tambayi Sabina domin ita ta ɓoye ta. Ya kamata ki faɗa wa mijinki kafin ya ji a bakin wasu, domin hakan shine kwanciyar hankalinki. Bai iya yi mata sallama ba ya tashi ya kallon mama ta idanunta na zubar da hawaye ta ce mama, ina yaya Aiman? Ki kira min shi. Sabina, ki yi haƙuri. Na kira wayar shi ban samu. Idan na mutu bai zo ba, ba zan yafe masa. Kallon Islam ta yi da ke tsaye ta janyo tare da cewa ki daina kuka kin ji Islam? Za ta samu lafiya. Ki mata addu'a. Goge hawayen idon ta yi tana ɗaga kai. Ɓangaren Aiman kuwa yana fitowa daga gidan Salima ya samu guri ya faka motar shi sannan ya ɗaura kanshi bisa sitiyari. Kanshi banda zafi da zugi babu abin da yake. Idan Sabina ta yi min ƙarya to babu yadda za a yi Salima ta yi. Sadiya, me yasa kika min haka? Zuciyar shi na zafi haka ya kaɗa kai zuwa gidan Sabina. Yana zuwa kuwa ya ji labarin cewa mama ta zo ta ɗauke ta zuwa asibiti. Sai lokacin ya tuna cewa ya kashe wayar shi tun lokacin da ya fito daga gidan Salima. A kiɗime ta shiga falon ko sallama bata samu damar yi ba. Lafiyarki kuwa shine abin da Momi ta faɗa tana kallon ta. A hankali ta zauna kan kujera kasancewar cikinta ya girma sosai. Yanzu ke Sadiya baki ko tausayin cikin jikinki? Momi, asirin mu gaf yake da tonuwa. Asirin mu ko dai asirinki. Yau yaya Aiman ya tirke ni Ya ce lallai Sabina ta faɗa masa wani sirri game da mu mu muke ɓoyewa. Dalla rufa mutane baki. Duk ba ke kika jawo komai ba, kin fiye rawar kai da gadara. Momi, wallahi Fahima ta cuce ni. Na ɗauki yarda na bata, amma wannan shine sakayyar da za ta nuna min. Ko ma dai menene, gobe za mu je gurin malam kuma zai mana maganin matsalar. Ki dai fidda komai a cikin zuciyarki har kar ki ja kanki wata matsala. To Momi, shi yasa nake ƙaunar ki wallahi. A sanyaye ya tura ƙofar ɗakin da aka kwantar da ita. Tana zaune, mama ta riƙe ta, manyan idanunta sun ƙara fitowa waje. Sannu da zuwa, mama, ina yini? Lafiya lau. Ashe haka jikinta yayi tsamari sosai? Wallahi wayana ne a kashe. Na kira na ji baya shiga, sai na ce ko ƙila baka da caji. Amma mama, ai Sabina ta daɗe ba ta ciwon nan. Eh kam, gaskiya an yi shekara da shekaru ta daina shan magani ne, dole ciwo ya dawo. Ya salam, yanzu me likita ya ce? Ya ce ko kai ko mahaifinta, duk wanda yake nan idan ya zo ya je ya same shi. Zai masa bayani. To bara na je na ji ko menene. Yana juyawa ya ji an riƙo hannunsa. Da sauri ya juyo ya kalle ta. Mama ta saddar da kai ƙasa. Mutuwa zan yi wallahi, ina jin raɗaɗi raina. Ina son ka yayi Aiman. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Za ku ji komai a gaba fa, abubuwa sun fara warwarewa ko? Na san yanzu kun fara samun sauƙin zafin da kuke ji. Tunda dai Aiman ya dawo da soyayyar Sabina. Kuma a gaba ma za ku ji dalilin da ya sa Sadiya take irin wannan abubuwan. Mu haɗu da ku dai a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.